Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a wannan YouTube channel namu mai albarka na Hausa Freedom. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Hausa Freedom, kar ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan YouTube channel namu mai albarka. Sabon cece-kuce da ya fito a social media na Maryam Yahaya. Maryam Yahaya an fito ana cece-kuce a kanta kan bayan rashin lafiyar da ta tashi a kayi, wanda ta lokacin da ta tashi a rashin lafiya ta rarrame, wanda mutane ko posting ɗin hoto ta yi suka fito suna gulmace-gulmace a kan wannan hotunan nata da take yi. Maryam Yahaya dai tana fitar da sabon bidiyon ta wanda take hawa challenge na waƙa da kuma challenge na maganan haka mutane a manhajarta ta TikTok, wanda mutane suke ɗaukowa bidiyon suke ɗorawa a social media, su ma suna cin zarafinta akan wannan bidiyo da ta yi kan cewa tana da masoya a faɗin duniya. Mutane suna faɗa mata gaskiya ne akan cewar hakan da take yi bai dace ba. Wanda jarumar bata fito ta yi magana ba dai, sai dai ta ci gaba da abin da take yi ne. Wanda a social media lokacin tana yin posting na hotonta tun farkon tashinta daga rashin lafiya a Instagram ɗinta, mutane suke ɗaukowa suke cece kuce, har wasu suke ce mata ya kamata ta daina yin posting, ta bari sai ta ciko da jikinta. Hakan ma bai sa ta daina ba ko wani abu. Mutane dai sun fito suna ta cece kuce a manhajar ta ta TikTok ɗin, suna biyo ta a comment section nata, wanda kuma ko a IG suna bin ta a comment section nata na IG kan cewar wannan abin da take yi baya dacewa. Sai dai jarumar ta fara ciko da jikinta ne a bayan tashinta a rashin lafiyar, yanzu kuma da ta faɗi.